Ganin prof ɗin kwali. Na ce na kwali ne, na ce na kwali ne, aka taso mun, to yana ta fitowa. Da ya tashi ya rasa yadda zai yi ma. Sai ka yi minti 30, minti 50, minti 60 baka gane ina ya dosa ba. Kai, wannan prof kana cutar mu wallahi. Duk ya tashi zai magana, ina gaya maka, sai na ji gabana yana faɗi, kai ya bada mu, saboda ɗan garinmu ne, ɗan Zariya ne. Ni ban taɓa ganin wanda Allah ya kwashe ma ilimin shi albarka ba irin shi. Duk ɗan Zariya ko ɗan firamare ne ya je wani jiha, sai ya fi da garin kunya. Wallahi sai ya fi da gari kunya, komin kankantar shi. Kai, kowace ta jira a wani gari, sai kaga inda ba Zaria ba, sai kaga an amfana da iliminta. Amma shi ilimin Allah ya zare mishi albarka inda ka san ilimin ɗan ba'ura. Duk ya tashi zai yi magana sai ya buga. Ai kuna da ji kuna gani, ya halasta mace ta yi zina in ta je yunwa. Wannan ba kuna da shi a hannun. An kwana an una a gidan Sa'ad bin Abi Waqas ba a ci abinci ba. Da yazo zai fita, sai yan shi Amina ta biyo shi. Ta ce, "Baba, a samu mana halas." Sai ce, "Ya ke Amina, in mun nemi halas ba mu samu ba sai haram. Ya zaki?" Ta ce, "As-sabr alal ju'i khairun min azabillahi yawmal qiyamah." Ta ce, "Mu yi haƙuri da yunwa, shi yafi sauƙi da mu ci haram mai mu je wuta." Shi kuma na takarda na kwali ya ce a yi zina. Yana zuwa da ya ɗauki maganan Karmawi, sai ya zagi Annabi kuma. Sai ce a zahiri, a zahiri, a zahiri, a zahiri magana kuskure ne. Sai ya shiru a nan. A baɗini fa me yake so ya gaya muku? Daidai ne. Kaga ya zagi Annabi. Ka sake matsawa. Wancan mai tukun na Bauchi, shi kuma yana zuwa ya ce Karmawi bai siffanta Annabi da mai raƙumi ba, sai aka gwama, sai ya zama kasu gumin makareci. Sai ya ce a mafarki in ka ga Annabi a kaman da ka gani, to in mummunan kama ne ba a cewa ba shi ka gani ba. Har ya bada misali, ya ce sai ka gan shi bakin kirin, to ba za a ce ba shi ka gani ba. Kaga ya ce ma Annabi baki. In ka ga Annabi, in ka gan shi makaho ko ka gan shi gurgu, to ba za a ce ba shi ka gani ba. Ina mun gane aikinka ne. Kaga shi ma ya sake me? Ya sake zagin Annabi. Duk wanda ya zo zai magana a wannan lokacin, wallahi sai da ya zami.